Ijaza shine ya ce ajastuhu, na yadda masa ya ruwaito daga gare ni, ina ruwaito masa ya ruwaito daga gare ni, ko ajastuka, ko ajastuka, na yadda ma ka ruwaito daga gare ni, ko kuma ajastu lahu, ko ajastu laka. Wato shi ajaza yakan yi ta'adda da kansa, yakan yi ta'adda kuma da harafin jarra, to kowanne dai a ciki ya yi. To
وإن يكن ناويا.
haka nan kuma idan ya rubuta nawiyan da niyyar haka, da niyyar cewa zai faɗa, fayuhumila, amma a ƙarshe ya zamo bai faɗa ba, to shi ma dai rubutun ya wadatar. Yahan ta wadatar ya rubuta cewa na yaddarowa ne ya ruwaito kaza daga gare ni, ko da bai faɗa da baki ba, ya zamo da niyyar zai faɗa da bakin, amma dai bai faɗa ba. To sannan kuma zarar ya rubuta ba tare da niyya ba, wato ya rubuta ba tare da niyya ba, ba tare da niyyar zai faɗa da baki ba, to shi ke nufin shi ke bin rubutawar da niyyar faɗa da baki. To
وليس شرطا للقبول.
wato karɓa ba sharaɗi ba ne a cikin ingancin ijaza. Idan aka yi ijaza ga wanda aka yi ijaza, ko da bai ce ya karɓa ba, to ijazar dai ta inganta. In aka yi ijaza ga wanda aka yi ijaza gare shi, to ko da bai ce ya karɓa ba, to ijazar ta yi. To
بل إذا رد
bari idan shi wanda aka yi ijazar ma ya ce shi ya bai yadda ba, bai karɓi ijazar ba,
فإني غير
ni a waje na wannan bai suka ba, ni a waje na sai a ce wannan ba suka ba ne.
فإذا
To a wannan, wato wannan bai zamo suka a ciki ba.
واستحسنت من عالم لما.
An ga kyan ijazar min alimin, daga wanda yake malami, limahiri, ga wanda yake gwani. Ana ganin kyan ijaza daga wanda yake ya san abin da zai ijazar da shi, kuma ya zamo ya yi ijazar ga wanda yake ya sani. To irin wannan yana da kyau ƙwarai.
وشرطه.
Sharaɗin cewa sai ya zamo haka ma sannan take karɓaɓɓiya, yu'za, ana dangana shi ila akabiri, zuwa wasu manyan malamai, zuwa wasu manyan malamai. Haka aka ruwaito matsalan daga Imamu Malik. Ibn Abdulbarr ya ce ai abin da yake ingantacce shine cewa ijazar nan ba ta inganta sai daga wanda yake wani, kuma ya zamo ya ijaza ga wanda yake ya san abin da yake, ba haka kawai wanda bai san menene ma Buhari ba, bai taba karanta Buhari ba, kawai ka zo ka ce nema ijaza ka ruwaito Buhari daga gare ni, ba irin wannan ba. Wanda yake yayi gogayya da Buhari, ya san cikinsa da bayansa, da wannan ka ce nema ijaza ka ruwaito, ya san abin da yake kai masa ijaza, ya san, amma ba haka kawai ba. To wato wannan kuma kaga kamar wata matashiya ce, musamman ga yanda abubuwa da yawa a yanzu suke tafiya, ba ɓangaren hadisi ba ma, ɓangaren ɗariƙa ko abin da yake ya shafi ɗariƙa, haka kawai wanda yake kidahumi a ce gaba ɗaya za a yaddan masa, a sakan masa gaba ɗaya, bai gogayya da komai ba a ciki, kaga ya zama ɓannar da za a yi tafi yawa ma kenan. Tunda wannan idan ya zama abin da yake ilimi na zahiri, amma aka ce sai wanda yake limahirin, wanda yake gwani, to ballantana abin da yake asararu ne na ɗariƙa, a ce za a sakawa wanda yake jahili, shi kuma ya je yana sakarwa mutane, wanda haka ke kawo a takato bara, abin ya ta jawo kace na ce a cikin al'umma, wanda ba daidai ba ne, wanda ba daidai ba ne. Da an kula da wannan tsari na malamai, da an kaucewa irin hakan so da yawa, sai zama an kaucewa irin wannan din da yawa. To
رابعها عندهم المناولة.
na huɗu daga hanyoyin karɓar hadisi indahum, a wajen malamai, almunawala, shine malami ya miƙa wa almajiri littafi, ungo.
أن يعطي المحدث.
Shine mai hadisi, masanin hadisi, ya ba da littafi ga almajiri. Hudun wannan ishara ne ga ɗalibi.
ملكا.
Matsayin mulki. Ga shi ka je karbaito daga gare ni, na baka.
لي إعارته.
Ya ba shi aro ke bin wannan inda yake ba ya mallaka masa ba, in ka je ka duba kuma nema izinin ka ruwaito.
أو يحضره للشيخ.
Ko shi ɗalibin shi ne zai zo da littafin ga wanda yake malami,
ذي العلم.
shehi ma'abucin ilimi, don ya duba ya ga daidai ne, sun mai ruddahu, sannan daga baya mu dawo da almajirin, eh, in ga littafin nan yayi daidai, ka je ka ruwaito shi.
لكي ما ينظر. يرده إليه. وأذن في السورتين.
A sura biyun, da inda shi malamin ne ya ɗau littafin ya ba almajiri, da inda almajirin ne ya kawo malamin littafin, malamin ya duba ya tabbatar haka yake, ya zamo shi malamin ya yi izini ga ɗalibi a surorin guda biyu fi ruwayatin, a cikin ya ruwaito daga gare shi.
فدين.
Kai biyayya ga wannan, kai biyayya ga wannan tsarin da aka faɗa.
وأخذوا بها في إجماع.
Malamai sun yi riko da wannan gaba ɗaya, an yi ijma'i akan cewa munawalan nan wadda yake ta haɗu da ijaza a bar riko ce da ita, kusan a ce ijma'i ne. To
بل قيل ذي تعادل السماء.
wato wasu suka ce mayo ai da irin wannan munawala wadda ta haɗu da ijaza da sama'a duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, da inda kai ka ji lafazin malamin da inda malamin ɗaukar littafin ya baka tare da yadda ma ka ruwaito, ai duk ɗaya ne, in ji wasu malaman, in ji wasu malaman kamar su Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham, ɗaya daga cikin fuqaha sab'atu na Madina, kamar su Ibn Shihab, su Rabi'atu Ra'ayi, su Ibn Sa'id al-Ansari, wanda duk waɗannan da na ukun daga baya da aka faɗa duk malaman Imam Malik ne. Shi ko Abubakar malamin malamansa ne. Imam Malik bai karɓa kai tsaye daga wajen Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham ba, amma ya karɓa wajen almajiransa irin su Ibn Shihab az-Zuhri, sai Ibn Sa'id al-Ansari. To kuma haka ma wasu manyan malamai daga mutanen Makka suka faɗa, kamar su Mujahidu, su Abu Zubair, su Muslim Zanji malamin Shafi'i, su Sufyan ibn Uyayna wanda shi ma dai malamin Shafi'i ne. Haka nan a mutanen Kufa akwai wanda suka ce da wannan munawala da sama'a duk ɗaya ne, kamar su Alkamatu, su Ibrahim Nakha'i, su Sha'abi. Haka nan a mutan Basra akwai wasu gaggan malamai da suka ce duk ɗaya ne, da kamar Qatadatu da Abul Aliyati. Haka nan a mutanen Misra kamar su Abdullah ibn Wahab, su Ibn al-Qasim, su Ashabu, wanda da almajirai Imam Malik ne. Haka nan dai akwai wasu daga mutanen Sham da mutanen Khurasan da suka ce da munawalan nan wanda ta haɗu da ijaza da kuma sama'a duk ɗaya ne, duk ƙarfin su ɗaya.
وآخرون فضلوها.
Wasu ma in kaɗan daga malamai suka ce ai har ma ta fi, har ma ta fi, wanda Ibn al-Asir ya ciro haka daga gare su, saboda wato suka ce aminci ya fi tabbata a cikinta. Malamin nan littafin nan nasa ne, ko kuma ba nasa ba ne, naka ne, amma ka kai masa ya duba sarai harafi harafi ya tabbatar da haka yake, sannan ya dawo ma ya ce ya yadda ka ruwaito shi daga gare shi. Ya fi inda jin sa kai tayo a wajen jin shi kansa duk da malami ne amma ya yi kuskure, ya yi kuskure. Faɗan kuskure a baki so dawa ya fi sauƙi fiye da kuskure a rubuce, saboda ita magana inda ake faɗa kamar zara gono ce, da ta fito ta fito kenan, amma shi rubutu ana iya komawa a gyara, ba za a ga wancan na daɗin ba sai wannan gyaran da aka yi. Amma ita magana ko ka dawo ka gyara ba an ji wancan ba, an ji ai ta farkon. Amma shi rubutu kaga in ka rubuta ba a ga abin da ka fara rubuta ba, kai maza ka gyara, to wannan nabiyin aka gani ba ga wancan ba, wa ya ga wancan? To
والأصح سليم.
amma dai zance na uku wanda shine ya fi inganci shine cewa ita wannan munawalan nan wadda ta haɗu da ijaza tana bin sama'a a matsayi, ba daidai take ba, ba ballantana ma har a ce tafi. Akan cewa tana bin shine abin da Sufyanu Sauri ya tafi da Auza'i da Ibn Mubarak da Abu Hanifa da Shafi'i da Buwaidi da Muzanni da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahawayh da Ibn Yahya, kai shi ma Imam Malik haka aka ruwaito daga gare shi. To
وسبقها إجازة وضع.
da shi wato Hakim Abu Abdullah ya ce akan cewa tana bin matsayin sama'a shine abin da muka samu malaman mu akai. Kuma mu kanmu, in ji Hakim Abu Abdullahi, ga haka muka tafi. Ya kawo hujja cewa ai ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa narara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Kaga wannan ai maganar sama'a akai, ba cewa akai kama kataba ko kama kutiba lahu ba.
Yayan kuma ya ce tasma'una wa yasma'u minkum, shi ma duk wannan yana nuna ashe sama'a gaba take. Wannan yana cikin hujjojin wannan kaulin na uku wanda suka tafi akan cewa sama'ar gaba take da munawalan nan. To alhamdulillah ta tashi. To jama'a ne.
Alƙali da yake kawa ijazati minni alayhi
Eh. Min wato
bi qira'ati alayhi.
To a wannan ya ce bi qira'ati shi ya karanta hadisin, ba sama'a bace, karantawa ne ga malamin, wanda shine aka ce matsayi na biyu, amma wasu suka ce ai duk ɗaya ne, kamar su Buhari sun ce duk ɗaya ne, ya alqira'atu ala shayhi was sama'u min lafzi shayhi kulluha sawa'u, ko kilahuma sawa'u. To amma wannan ijazatan ne, wato inda yake an yi ijaza to shine wanda yake ba munawala, kaga wannan ba wai lalle da munawala ba, shine wanda aka gama bayani a baya. Yawwa, to wannan kuma munawala shi in ta haɗu da ijaza ta fi ijazar ai kawai. Wannan ko da yake an kawo shi na huɗu, to amma gaba yake da na ukun ma, in dai ya cika sharuɗan sai zama munawala ta haɗu da ijaza to gaba take. To shi wanda alƙali iya yake faɗa ko dai na biyun ko na uku, yawwa, ko dai zamo shi ya karanta ga malamin shine bikira a ce alai, ko kuma ijazata, wato cewa shi ijaza aka yi masa shine nau'i na uku, wannan ko nau'i na huɗu munawala. To
Wajen munawala wajen ada'i za a iya ilma da
eh, nan gaba za a fa'a, ba za a ce sami'tu ba, sai dai a ce a fi ma ajazani ko fa fi ma a adani min kitabihi. Yawa, amma an kace sama ya zama an yi tadlisi, ya zama akwai nau'i na tadlisi a ciki.